Kamar yadda kuke gani, wannan na daga cikin kayayyakin yaƙin da ƙasar Rasha ta aiko a Jamhuriyar Nijar, kuma ta turo su ne tare da kwamandodin sojoji guda 100 waɗanda za su ba ma sojojin Nijar horo ta yadda za su iya sarrafa waɗannan kayan ayyuka. Wannan kayan aikin da kuke gani yana iya kakkaɓo jirgin yaƙi, sannan kuma yana iya sanarwa da sojoji cewar a yanzu haka an harbo wani makami, wanda kuma za a iya amfani da wannan abun da kuke gani wajen tarwatsa wannan makami da aka harbo shi a sararin samaniya ba tare da ya sauka a ƙasa ya yi illa ba. A yanzu haka dai ƙasar Rasha ta shigo da makamai da yawa wanda za ta koya wa sojojin Nijar yacce ake amfani da su, sannan kuma ta taimake su a yadda ake yaƙi da ta'addanci a ƙasar. Lallai wannan dole a jinjina ma waɗannan sojoji na Jamhuriyar Nijar bisa wannan namijin ƙoƙari da suka yi da kuma faɗa a cika, saboda ba kowace ƙasa ma ake iya sayarwa da irin waɗannan kayayyakin aikin ba, har ma a haɗo su da sojojin da za su koyar da su yacce ake amfani da irin waɗannan makamai na kayan aiki wanda ba a kowace ƙasa ake da su a nahiyar mu na Afirka ba. Tabbas ƙasar Rasha ta shigo ƙasashenmu na Afirka da gaskiya da kuma faɗa a cika, domin akwai ƙasashen da da kuɗin ma in ka je a sayar ma da irin waɗannan makamai ba za a saida maka ba, amma ƙasar Rasha za ta siyar ma kuma za ta kawo ma ta kuma haɗa ka da sojojinta waɗanda za su horar da sojojin ƙasarku yacce za ku sarrafa irin waɗannan makamai. Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasashenmu lafiya, ka haɗa kawunan muka kuma ba mu shugabanni na gari.